Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Littafin Rijiya Gaba Dubu na biyu, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta. Sai ni da zan karanta muku shi, Najib Ishaq Sale, nake cewa masu sauraro, salamu alaikum. Idan masu sauraro kuna biye da mu kuma ba ku manta ba, mun karanta muku littafin Rijiya Gaba Dubu, littafi na ɗaya, wanda idan ba ku manta ba a littafi na ɗaya ya ƙare ne a inda suna shiga suka iske masu dafa abincin akan aikinsu. Kawai sai Zawadu ya kama kan ɗaya daga cikinsu ya murɗe ya yadda gawarsa a ƙas. Cikin tsananin tsoro sauran ma'aikatan suka zube ƙasa suna roƙon a yi musu rai. Kawai sai Imhal ya dube su ya ce, idan kuna son ku tsira da rayuwarku a yau, ku zuba banju a cikin abincin da za a kai wa masu gadin ɗakin shugaban dakarun gidan nan. Idan kuma kuka gaya wa wani wannan sirri, duk sai kun mutu. Lallai ku yi wannan aiki a cikin daƙiƙu kaɗan. Ko da gama faɗin hakan sai Imhal da Zawadu suka juya da sauri suka fice daga cikin ɗakin. Suna fita kuwa suka yi arba da wani babban badakare, aka yi kallon kallo. Nan take jikin badakaren ya bashi cewar. To masu sauraro, a nan littafi na ɗaya ya ƙare idan ba ku manta ba. Yanzu kuma za mu shiga littafi na biyu ba tare da ɓata lokaci ba. Rijiya Gaba Dubu, littafi na biyu. Nan take jikin badakaran ya bashi cewar lallai akwai abin da suke shiryawa. Lokacin da wannan badakaran ya zo nan a zancen zucinsa, sai nan take kuwa ɗaya daga cikinsu masu dafa abincin nan na kurkukun Darul Maut ya yi sauri ya ɗauko ƙunshin wata takarda ya barbaɗa a hodar banju a cikin wani babban akushi, ya mayar da takardar da sauri cikin wuta ta ƙone gaba ɗaya. Faruwar hakan ke da wuya sai ga mai karɓar akushin ya zo. Da zuwansa suka miƙa masa akushin ya karɓa ya tafi. Su Imhal na zaune a babban falon da fursunonin a lokacin da suke cin abinci suna nazarin kowa da kowa. Ta gabansu mai akushin abincin masu gadin ɗakin shugaba ya wuce ɗauke da akushi a hannunsa ya nufi ɓangaren da ɗakin shugaban yake. Nan take murna ta kama Imhal da Zawadu. Imhal ya dubi fursunonin da ke kan teburin ya ga duk waɗansu matsorata ne waɗanda ba su da ƙarfin da za su iya aikata komai kuma ba za su iya ɓoye sirrin ba. Sai dube su a fusace ya ce duk su tashi su sauya wuri. Nan take kowa jikinsa na rawa suka mimmiƙe da sauri suka bar kan teburin. A sanan ne Imhal ya dubi Zawadu ya yi masa inkiya, shi kuma sai ya koma ya fito da waɗansu fursunonin suna dawowa zuwa kan teburinsu suna zama har sai da ya kirawo mutane 20. Gaba ɗaya waɗannan mutane 20 zaƙwaƙwaran mazaje ne masu ƙirar sadaukantaka kuma waɗanda suke da dakakkiyar zuciya. Ba tare da Zawadu ya buɗi baki ya yi magana ba, da idanunsa kuma da hannayensa ya yi musu bayanin duk abin da suke shiryawa shi da Imhal. Ko da fursunonin suka fahimci abin da Zawadu ke bayani, sai hankalinsu ya dugunzuma ainun. Sai suka ga Imhal ya yi musu wani irin mugun kallo, sai suka ji sun daina jin tsoron komai. Nan take Imhal ya dube su, su 20 ɗin ya yi musu wata inkiya da ido, kawai sai suka miƙe tsaye a lokacin da suka rufe waɗansu fursunonin daban da duka. Nan take ɗakin cin abincin ya ruɗe da hayaniya da ihun mazaje. Ai kuwa sai dakaru suka rugu zuwa inda ake faɗan domin su tsaye da shi. Damar da su Imhal suka samu kenan suka ruga zuwa can inda ɗakin shugaban dakarun gidan yake. Tunda an ɗauke hankalin dakarun gidan gaba ɗaya zuwa inda ake faɗan. Da isar su Imhal ƙofar ɗakin kuwa sai suka iske masu gadin ɗakin kwance a ƙas suna ta faman share barci. Cikin hanzari Imhal ya sa ƙafa ya banke ƙofar ɗakin da sauri suka faɗa ciki. Suna shiga suka bankar akwatin kuɗin suka buɗe ta da ƙarfi suka kwashe kuɗin cikin gaba ɗaya. Kafin dakarun gidan su gama maganin fitinar da ake yi a can ɗakin cin abinci, tuni sun koma ɗakinsu na barci sun ɓoye kuɗin kuma sun kwanta an zo an kulle su a cikin ɗakin da makulli. Har badakaran da ya kulle su ya juya zai fita sai Imhal ya kira sunansa ya dawo. Kawai sai Imhal ya miƙo masa ƙullin dinare mai kauri. Hannun madakaran na karkarwa ya karɓi kuɗin ya ce, me kuke so na yi muku?
Imhal ya ce, "Makullin ɗakin nan namu za ka ara mana. In an jima bayan sa'a 1 jal ka zo ka karɓi abinka, kuma mu ƙara maka kuɗi kamar wanda muka baka yanzu." Kurjin haka sai badakaren ya yi jim kamar ba zai amince ba, amma da ya jinjina nauyin dinarin da ke hannunsa sai ya yi murmushi. Nan take ya miƙa wa Imhal kubar da ke hannunsa. Har ya sake juyawa zai tafi, sai Imhal ya yi carab ya damƙo maƙoshinsa ya gabza masa duka a wuya. Take badakaren ya sulale ƙasa sumamme. Cikin hanzari Imhal ya buɗe ƙofar ɗakin nasu, ya shigo da badakaren ciki, ya tuɓe kayan jikinsa, ya sauya da nasa, sannan ya cire sarƙar daga jikinsa ya ɗaura hannayen Zawwadu da ita. Bayan sun fito daga ɗakin, suka kulle badakaren a ciki a matsayin fursuna. Sannan ya tusa ƙeyar Zawwadu, sai ya ce shugaban dakarun ne ya ce a kai shi wajensa, saboda shi ne ya haddasa faɗan da aka yi yau a ɗakin cin abinci har aka kashe mutum biyu. Da yake dare ne kuma Imhal na sanye da hular ƙarfe, sannan ya sauya muryarsa, babu wanda ya shaida shi. Haka dai suka ci gaba da tafiya, ana ta buɗe musu ƙofofi har suka iso ɗakin da ake tuhumar masu laifi. A lokacin da duk waɗannan abubuwa ke faruwa, shugaban kurkukun baya nan, yana can gidansa wanda ke can wani ɓangare daban na gidan kurkukun, yana tare da matarsa suna cin abinci. Kawai sai ga wani babban yaronsa ya shigo da gudu gidan, ya zube gabansa yana haki. Cikin firgici shugaban dakarun Sayyaru Ibni Kulzar, wanda ya kasance narkekin ƙato mai ƙirar sadaukai sak da Zawwadu, ya dubi badakaren ya ce, "Menene ya faru ka shigo mini gida haka a firgice?" Badakaren ya ɗago kai cikin biyayya ya ce, "Ya shugabana, ai fursunoni ne suka tayar da faɗa a tsakaninsu, musamman a ɗakin cin abinci." Kurcin haka sai Sayyaru ya miƙe tsaye zumbur ya ce, "Ko da ban sani ba, wannan aikin Zawwadu ne." Badakaran ya jinjina kai ya ce, "Tabbas aikinsu ne, domin kafin ma na taho nan ɗin na ga an kamo Zawwadu an tafi da shi zuwa ɗakin tuhuma." Kurcin haka sai Sayyaru ya bushe da dariyar mugunta ya ce, "Da kyau, aikin ku yayi kyau, ai kuwa yau zan ɗanɗana wa Zawwadu azaba mai tsananin gaske irin wadda ba a taɓa yi wa wani ita ba." Sayyaru na gama faɗin hakan sai ya je ya ɗauki suturarsa irin ta dakarun gidan kurkukun ya sanya, sannan ya ɗauki wani ƙaton kulki nasa ya fice da sauri. Wannan madakare na biye da shi. Da isar Sayyaru cikin gidan kurkukun, bayan ya wuce ƙofofi 11, sai ya wuce kai tsaye zuwa ɗakin tuhuma yana ta murmushin mugunta. Da isarsa ƙofar ɗakin sai masu gadin ɗakin suka risina suka gaishe shi, ko kallon su bai yi ba, ya daka musu tsawa ya ce, "Maza ku buɗe mini ƙofar da sauri na shiga." Cikin hanzari ɗaya daga cikin masu gadin ya sa kuba ya buɗe ƙofar ya kunna kai. Ashe waɗannan masu gadi duk na bogi ne, fursunoni ne a cikin shigar kayan dakaru. Suna daga cikin dakaru guda 20 ɗin da Imhal suka zaɓa domin su taimaka musu wajen samun nasarar guduwa daga kurkukun. Da shigar Sayyaru cikin ɗakin sai ya arba da Zawwadu zaune a kan kujerar da aka saba ɗora masu laifi. An ɗaura hannayensa da ƙafafunsa da sarƙoƙi. Ga badakare ɗaya tsaye a kansa yana dukansa da kulki har ya fasa masa baki da hanci, jini na zuba. Ko daga haka sai Sayyaru ya bushe da dariyar mugunta, sannan ya dubi badakaren ya ce, "Dakata ka, yanzu kuma ni ne zan yi masa tawa azabar. Ya kai Zawwadu, ka yi sani cewa yau ne ajalinka zai tabbata a hannuna, tunda har ka karya doka ka sake haddasa faɗa a tsakanin fursunoni. Hakika yau gawarka rabon kifayen da ke cikin teku ne." Yana gama faɗin hakan sai ya ɗaga kulkinsa ya nufi Zawwadu da nufin ya buga masa a kansa. Ba zato ba tsammani sai kawai wannan badakaran da ke tsaye ya shammaci Sayyaru ya maka masa kulki a kan kunnensa na hagu. Take Sayyaru ya sulale ƙasa sumamme. Ko da Sayyaru ya farfaɗo sai ya tsinci kansa zaune a kan wannan kujera wacce ake ɗaura fursunoni idan za a yi musu azaba. An ɗaura hannayensa da ƙafafunsa ta baya. Imhal da Zawwadu na tsaye a kansa sanye da kayan dakaru. Shi dai Zawwadu kayan Sayyaru ya sanya, sannan ya sanya wa Sayyaru nasa na fursunoni. Ko da Sayyaru ya ga haka sai ya tuntsire da dariyar mugunta kuma ya turɓuna fuskar sa ya ce, "Kun ɓata lokacinku a banza domin ba ku isa ku iya guduwa ba daga cikin gidan nan ba. Nan gidan mutuwa ne, gidan da babu wani fursuna da ya isa ya tsira da rayuwarsa.
Ko kun gudu sai an kamo ku an dawo da ku idan ma sanyin teku da halittun cikinsa ba su hallaka ku ba. Ko da gama faɗin hakan sai Sayaru ya ci gaba da ƙyalƙyala dariyar mugunta. Cikin fishi Zawadu ya ɗaga ƙaton kulkin nan na Sayaru ya maka masa shi a ka. Take kan Sayaru ya fashe har ƙwaƙwalwarsa ta yi fallatsi. Ko da suka ga Sayaru ya mutu sai Imhal ya dubi Zawadu ya ce, "To fa yanzu duk nasararmu tana hannunka. Duk yadda za a yi kada ka kuskura ka bari a gane cewa kai ba Sayaru ba ne. Hatta muryarka sai ka karyar da ita irin ta Sayaru. Tunda daman can kuna kama da juna a fuska da yanayin jiki." Zawadu ya risina ga Imhal ya ce, "Ya kai abokina kuma shugabana a wannan gida na Darul Maut. Ina tabbatar maka da cewa ba za ka taɓa samun matsala ba daga gare ni, sai dai daga sauran 'yan uwanmu fursunoni guda 20 waɗanda muka janyo a cikin wannan aiki. Ni dai alƙawari guda ɗaya nake so ka yi mini." Ko da jin haka sai mamaki ya kama Imhal ya ce, "Wani alƙawari kake so na yi maka?" Ko da jin wannan tambaya sai Zawadu ya sanya hannu a cikin aljihunsa ya ɗauko wata sarƙa ta dinare ya danƙa wa Imhal a hannunsa ya ce, "Wannan sarƙa ce ta matata wacce muke tsananin son juna fiye da hangen mai hange. A ranar da aka ɗaura aurenmu ni da ita a cikin birnin Kisra, dakarun sarki Gurzalu suka zo su 3,000 suka rufe ni da masifaffen duka har sai da suka sumar da ni. Ina ji ina gani aka raba ni da amaryata Suhaila. Aka sa min sarƙa a wuyana da hannayena da ƙafafuna aka tafi da ni. Suhaila tana kuka da ihu. Wannan shine asalin rabuwata da Suhaila. Yau tsawon shekaru 27 kenan. Suhaila na raye ko ta mutu ban sani ba. Ina son duk sa'ad da ka dawo cikin birnin Kisra, komai daɗewa ka sami Suhaila a unguwar Sharkas. Ka bata wannan sarƙa idan har na rasa rayuwata a ƙoƙarin guduwarmu daga nan. Idan kuma na tsira da rayuwar tawa, to zan karɓi sarƙata domin na yi wa Suhaila alƙawarin cewar in dai ina raye komai daren daɗewa sai na dawo gare ta na kawo mata sarƙarta da ta bani a raye." Ko da Zawadu ya zo nan a zancensa sai hawaye ya zubo masa. Al'amarin da ya karya zuciyar Imhal kenan, shi ma ya ji ya kamu da tsananin tausayin Zawadu har ƙwalla ta cika masa idanu. Nan take dai suka fito daga cikin ɗakin tuhuma. Imnal ya sanya sarƙar Suhaila a cikin aljihunsa, sannan suka kullo ƙofar ɗakin. Masu gadin ɗakin mutum biyu suka rufa musu baya. Duk inda su Zawadu suka zo wucewa sai ga ana gaishe su saboda ana zaton Sayyaru ne. Hatta muryar Zawadu ta amsa gaisuwar sai da ta zama iri ɗaya sak da ta Sayyaru. Shi kansa Zawadu sai da ya cika da tsananin mamaki bisa yadda ya ji Zawadu ya iya mayar da muryar tasa sak. Haka dai suka ci gaba da tafiya har suka iso ɗakin da ake ajiye gawarwakin fursunoni da suka mutu a sanadiyar faɗan da aka yi a ɗakin cin abinci. Kawai sai Zawadu ya bayar da umarnin a ɗebo gawarwakin a ɗora su a kan amalanke domin a fitar da su gaba ɗaya daga gidan a watsa a teku. Nan take kuwa dakaru suka cika wannan umarni. Ɗaya bayan ɗaya fursunonin guda 20 abokan aikin su Imhal suka rinka shigowa cikinsu suna take musu baya. Dama su duka sun yi shigar dakarun gidan kurkukun. Haka dai su Imhal suka ci gaba da tafiya a cikin kurkukun suna tura amalanken gawa ana buɗe musu ƙofofi. Duk inda suka zo da zarar an ga Sayyaru a kan gaba sai ga an buɗe musu ƙofa da sauri har suka fice ta cikin ƙofofi guda 12 na kurkukun, kuma duk ƙofar da suka fita sai an maida ita an rufe. Suna fitowa daga cikin ƙofa ta ƙarshe sai suka yi arba da dandazon dakarun da ke tsaron ƙofar gidan kurkukun. A gefe ɗaya kuma ga jirgin ruwan da ma'aikatan kurkukun ke shiga idan za su je karɓo abinci ko wani kaya a cikin birnin Kisra. Su dai masu gadin ƙofar kurkukun dakaru ne kimanin guda 40,000, kuma koyaushe cikin shigar yaƙi suke ɗauke da muggan makamai. Ko da aka yi arba da juna tsakanin su Imhal da masu gadin sai aka tsaya ana kallon kallo. In ba don ma shugaban dakarun ya hango Sayaru a kan gaba ba, da tuni ya bai wa yaran nasa umarnin su afka musu. Cikin ƙaramar murya Imhal ya matso dab da Zawadu ya ce da shi, "Kada ka kuskura ka matsa kusa da dakarun can domin sai shugabansu ya gane cewa kai ba Sayyaru ba ne. Daga nan za ka yi musu magana, Ka gaya musu cewa za mu tafi kai wata gawar fursunoni ne a teku. Ko da jin wannan umarni, sai Zawadu ya ɗaga murya ya dubi shugaban dakarun ya ce, "Ya kai Marwatu, kai sani cewa yau an sami mutuwar fursunoni har guda huɗu. Saboda haka ina son ku ba mu jirgi na zuba su a ciki, sai na isa tsakiyar teku sannan zan zubar da su domin na tabbatar da cewa sun zama abincin kifayen ruwa." Ko da jin wannan batu, sai Marwatu ya turɓuna fuska, ya daka wa Sayyaru tsawa ya ce, "Kai Sayyaru, saboda me yau za ka zo mana da sauyin yanayin aiki? Ai a tarihin aikin gidan nan tsawon shekaru 40 da kafuwarsa ba a taɓa yin haka ba. Duk fursunan da ya mutu daga nan ake jefa gawarsa a cikin tekun. Idan ba za ku jefa gawarwakin ba daga nan, to fa sai dai ku haƙura, ku koma da gawarwakinku. Duk wanda ya yi wani yunƙuri daban a cikinku kuwa take za mu far masa." Ko da jin wannan batu, sai hankalin su Imhal ya dugunzuma, suka rasa abin da ke musu daɗi, domin ga dukkan alamu sun sha wahalar banza kenan bisa duk irin ƙoƙarin da aka yi suka sami nasarar fitowa har ƙofar ƙarshe a gidan kurkukun Darul Maut. Cikin tsananin damuwa da kare zuciya, Zawadu ya dubi Imhal ya ce, "Ya kai abokina, yanzu menene abin yi?" Imhal ya numfasa ya ce, "Ba mu da abin yi face mu yaƙi su Marwatu, ko mu ko su." Cikin firgici Zawadu ya ce, "Baka da hankali ne? Ta ya mu 22 za mu iya yaƙar dakaru 40,000?" Imhal ya sake numfasawa ya ce, "Ba mu da wani zaɓi wanda ya wuce hakan. Ko dai mu yaƙe su ko kuma mu jefa kanmu a cikin tekun nan mu hallaka, shi ne kaɗai gatan da za mu iya yi wa kanmu. Ya kai abokina, ka yi sani cewa faɗuwar gaba asarar namiji ce. Yau ne za mu yi yaƙi da dukkan ƙarfinmu na jiki da ƙarfin zukatanmu, ko mutuwa muka yi mun bar abin faɗi. Ko kuwa ka zaɓi ka koma cikin Darul Maut a ci gaba da gana maka azaba har ka mutu? Tunda ka san cewa ko kaɗan ba za a yi mana sassauci ba tunda mun kashe Sayyaru." Ko da Zawadu da sauran fursunonin suka ji wannan batu, sai nan take suka ji dukkan tsoro ya kau daga cikin zukatansu. Lokaci guda su duka suka ɗaga kulakensu sama suka ruga zuwa kan dandazon dakarun suna masu kurma uban ihu. Ai kuwa su ma waɗannan dakaru su 40,000 sai suka zara takubansu suka ruga gare su. Ana haɗuwa aka kace mai da azababben yaƙi a ƙofar gidan na Darul Maut. Kaico, hakika idan mutum ya ga mutuwa muraran, to fa sai dai inda ƙarfinsa ya ƙare. Duk da cewar su Imhal 'yan ƙalilan ne a cikin waɗannan dakaru, sai gashi suna ragargaza su, don duk inda suka sa gabansu sai dai kaga mazaje na zubewa ƙasa a lokacin da jini ke feshi da fantsama, kuma ihun mazaje da karafniyar ƙarafa ta cika dodon kunne. Ko da aka kusan daƙiƙa 280 ana wannan gumurzu, sai labari ya sauya, saboda sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Nan fa dakarun suka fara samun nasarar saran jikin fursunonin nan, jikinsu na darewa suna ihu, amma saboda naci gami da taurin rai sun ƙi su faɗi ƙasa, a hakan suke ci gaba da yaƙi. Sai dai ka ga jikin fursuna ya yi kaca-kaca da sara da suka, tamkar ya yi wanka a kogin jini. Amma shi ma bai fasa ragargazar maza ba. Wani lokacin ma har faɗuwa ƙasa suke sakamakon jiri da ke ɗibar su, amma sai ka ga suna miƙewa tsaye suna ci gaba da yaƙin. Ko da shugaban dakarun ya ga ana ta ragargazar yaransa kuma ya kasa fahimtar ɓangaren da ke samun nasara a tsakanin mutum 22 kacal da kuma mutum 40,000. Sai fusata ainun ya kutsa cikin fursunonin nan da ƙarfin tsiya, cikin tsananin ƙwarewar yaƙi ya rinƙa fillewa fursunonin kawuna suna zubewa ƙasa matattu. Kafin Zawadu da Imhal su ankara da abin da ke faruwa, tuni ya kashe musu mutane 12, ya tsamana cewa saura su 10 kacal. Ko da Imhal ya juyo ya ga gawarwakin jama'ar a ƙas haka a lokacin da gaba ɗayan jikinsa ya rine da jinin dakarun da ya kashe, sai ya kwarara uban ihu ya ƙara ƙaimi, yana mai ci gaba da sara da suka cikin tsananin zafin nama mara misaltuwa, sai gashi yana yi wa dakarun mummunar ɓarna. Shi ma Zawadu da ya ga Imhal ya ƙara zage damtse, sai shi ma ya yi koyi da shi, suka haukace suna ta ɗaukar rayuka. Ko da shugaban dakarun Marwatu ya ga haka, sai ya daka tsalle sama kamar an cilla shi daga cikin kibiya, ya dira a gaban Zawadu ya tare shi, suka ruguntsume da azababben yaƙi. Wohoho, idan tsagwaron ƙarfi ya haɗu da ƙwarewa akwai tashin hankali.
Kai ko ga ɗan kallo ma cikin firgici da dugunzumar hankali zai iya kallon irin wannan gumurzu. Sai da Marwatu da Zawadu suka shafe daƙiƙu masu yawa suna kai wa juna mugayen hare-hare na sara da suka, ba su sami nasarar komai ba. A wani lokaci kuwa Imhal ya bazar da sama da dakaru 20,000 a ƙas. Ragowar 20,000 ɗin sun razana ainun da shi, sun fara ja da baya, duk da cewar wasunsu ya sassare su, amma saboda naci sun ƙi haƙura, daɗa yi masa ƙawanya suke yi domin su yi masa rubdugu. A ɓangaren Marwatu da Zawadu kuwa, lokacin da suka fafata ainun suka ga babu wata nasara, sai suka ja da baya, suka yi cirko-cirko suna haki da kallon juna kamar waɗansu zakaru. Kwanansu na tunanin irin dabarar da zai sauya domin ya sami nasara akan abokin yaƙinsa. Kamar haɗin baki sai suka ɗaga takubbansu sama lokaci guda suka rugo zuwa kan juna suna kururuwa. Ko da ya rage saura bai fita ku uku ba su haɗu, sai kowannensu ya daka tsalle sama suka kai wa juna mummunan hari. Cikin sa'a Marwatu ya soka wa Zawadu takobi a ƙahon zuciyarsa, shi ko Zawadu sai ya soka masa a gefen cikinsa, suka rikito ƙasa a matuƙar galabaice, jini na zuba a jikinsu. Zawadu ya baje a ƙas wanwar, ya kasa tashi yana aman jini da karkarwa. Shi kuwa Marwatu sai ya miƙe tsaye ya yage rigar jikinsa ya ɗaura raunin cikin nasa don tsaida zubar jini. Ko da ya dubi Zawadu ya ga yana kakarin mutuwa, kuma ya waiga ya ga shi ma Imhal ya fara gajiya ainun. Tsabar naci ne da tsananin juriyarsa ya sa yake iya ci gaba da yaƙin. Sai bushe da dariyar farin ciki ya dubi Zawadu ya ce, "Ai babu yadda za ku yi ku sami nasarar guduwa daga nan har ku tsira da rayuwarku. Shekaru 40 baya haka muke gadin gidan nan, ku duka sai kun zama gawa. Saura Imhal shi kaɗai a tsaye, shi ma kuma yanzun nan zan koma na gama da shi kamar yadda na gama da kai." Ko da jin wannan batu sai hawayen baƙin ciki ya zubo Zawadu, ya dubi gawarwakin ‘'yan uwansu fursunonin da ke kwance a ƙas, kawai sai yunƙura cikin matuƙar ƙarfin hali ya bushe da dariya ya dubi Marwatu ya ce, "Tabbas mutuwa zan yi, amma ko ba komai na jagoranci fursunoni mun karya alƙadarin gidan nan na Darul Maut, tunda gashi mun sami nasarar fitowa daga cikinsa alhalin babu fursunan da ya taɓa fitowa. Ko ba komai kai Marwatu zan mutu na barka da tabon yankan takwabina a cikinka." Gama faɗa hakan ke da wuya sai suka ji ƙarar buɗewar ƙofofin kurkukun guda 12 gami da ƙarar gudun sawaye, alamar cewa dakarun da ke cikin gidan sun farga da mutuwar shugabansu Sayyaru, wanda aka bar gawarsa a ɗakin tuhuma, don haka fitowa za su yi waje su kawo wasu Marwatu ɗauki. Ko da Imhal ya jiyo sautin gudun dakarun daga cikin kurkukun, sai zabura ya falfalo da azababben gudu zuwa inda su Marwatu suke, ya buɗe dakarun nasu da ƙarfin tsiya yana saransu da banke su, kai ka ce tamkar bai taɓa gajiya ba ko kuma a sannan ne ma ya fara yaƙin. Kafin Marwatu ya juya ya tari Imhal, tuni Imhal ya dako tsalle a sama ya doki gadon bayansa. Saboda ƙarfin dukan sai da Marwatu ya yi tsalle sama ya bar kan tsibirin gaba ɗaya ya faɗa cikin tekun. Ko daga naka sai ragowar dakarun nasa gaba ɗaya duka suka ruga zuwa ga bakin tekun domin su ceto rayuwar Marwatu. Damar da Imhal ya samu kenan ya sunkuya ya ɗauki Zawadu ya saɓa shi a kafaɗa ya ruga da baya zuwa inda jirgin ruwa yake, ya daka tsalle ya dirka a cikin jirgin ruwan ya warɓar da Zawadu a ciki, sannan ya sa takwabinsa ya sare igiyar da ta ɗaura jirgin. Ai kuwa sai igiyar ruwa ta kaɗa jirgin ya yi gaba. A daidai wannan lokaci ne dakarun cikin Darul Maut suka ƙaraso ƙofar gidan a guje su da yawa, kuma a sannan ne aka tsamo Marwatu daga cikin tekun aka dawo da shi kan tsibirin. Ko da Marwatu ya ƙyallara ido ya hango Imhal a can cikin jirgi nesa kaɗan da tsibiri, sai ya kwarara uban ihu ya ce a ruga a ɗebo karnukan gidan. Nan take kuwa aka je aka ɗebo karnukan. Marwatu da karnukan tare da dakarun kimanin mutum 200 suka shiga wani jirgin daban suka bi bayan jirgin Imhal. Lokacin da Imhal ya ga igiyar ruwa ta kaɗa jirgin ya yi gaba, sai ya dawo inda ya warɓar da Zawadu ya iske shi yana ta kakarin mutuwa bai mutu ba. Imhal ya durƙusa dab da shi ya kama hannayensa ya riƙe a lokacin da hawaye ya zubo masa, ya dube shi ya ce, "Haba ya kai abokina, saboda me za ka tafi ka bar ni alhalin ga shi mun sami nasarar guduwa daga kurkukun Darul Maut?"
Ko da jin wannan batu sai Zawadu ya yi kakin jini ya tofar, sannan ya dubi Imhal cikin murmushin ƙarfin hali ya ce, "Ya kai abokina, ina mai farin ciki da ya zama na cewa kai kaɗai ne ka tsira da rayuwarka daga cikinmu, ba don komai ba sai don na san cewa ka sami damar da za ka cika alƙawarin da ke tsakaninmu. Duk ranar da ka riski matata Suhaila, ka ba ta labarin irin rayuwar da muka yi a cikin kurkukun Darul Maut da yadda ka zama babban abokina kuma masoyina, alhalin da farko mun kasance maƙiyan juna. Ka sanar da ita yadda aka yi muka sami nasarar guduwa daga wannan masifaffen kurkuku kawo izuwa sa'ad da ajalina ya riske ni. Ya kai Imhal, idan ka yi mini haka ka gama yi mini komai. Saboda ko ba komai matata ta san cewa na mutu a filin daga matsayin gwarzon jarumi. Ka sani cewa ba wani laifi na yi ba aka kawo ni kurkukun Darul Maut. Face kawai na hana dakarun Sarki Gulzalu zalunci a wata rana sa'ad da suka shigo cikin gari suka kashe wani attajiri suka kwashe dukiyar gidansa kaf. Suna shirin kashe iyalansa ne na afka musu na ragargaje su suka gudu. Nan take na taimaki iyalan attajirin na kai su tashar jirgin ruwa suka hau jirgi suka bar garin gaba ɗaya. Tun daga wannan rana Sarki Gurzalu ya rinƙa farautata ina ɓuya har zuwa ranar da tsautsayi ya sa aka zo aka kama ni a ranar da na auri Suhaila." Kuda Zawadu ya zo nan a zancensa sai ya yi wa Imhal murmushin ƙarshe, sannan idanunsa suka kafe gaba ɗaya, jikinsa ya sandare ya zama gawa. Ko daga haka sai Imhal ya kwanta a kan gawar Zawadu ya rungume ta, yana mai daɗa fashewa da matsanancin kukan baƙin ciki kamar ba zai taɓa dainawa ba. Sai da Imhal ya yi kuka har ya gaji, barci ya ɗauke shi bai sani ba. A lokacin da igiyar ruwa ta ci gaba da kaɗa jirgin a cikin teku, ya yi ta tafiya ba sassauci. Al'amarin su Marwatu kuwa, waɗanda suka hau jirgin tare da mugayen karnuka kimanin guda 40, suka nemi jirgin Imhal suka rasa a cikin tekun domin ya ɓace musu sakamakon iskar da take kaɗawa mai tsananin gaske ce game da hazon da ake yi mai duhu. Sai da suka kwana 3 suna tafiya a cikin teku sannan suka iso bakin gaɓa a wata sakaliyar safiya. Ai kuwa suna isowa suka yi kicibis da jirgin Imhal a gefen tekun. Cikin hanzari Marwatu ya sa aka saki waɗannan karnuka suka ruga zuwa cikin jirgin Imhal suna neman sa suna shinshine-shinshine. A lokacin da Marwatu da dakarun suka iso gaban jirgin suka caji cikinsa kaf, amma ba su ga Imhal ba. Sai alamar jinin Zawadu da ya zuba a ƙasa wanda har ya bushe. Kawai sai Marwatu ya ɗago kai ya dubi dakarun sai ce, "Duk yadda aka yi Imhal yana cikin dajin nan, bai yi nisa ba, amma abokinsa Zawadu ya mutu domin babu mutumin da zai zubar da jini mai yawa haka ya rayu. A yanzu za mu bazama a cikin wannan daji, duk inda Imhal yake sai mun riske shi mun kama shi. Sai na cire kansa na tafi da shi zuwa Darul Maut domin sauran fursunoni gaba ɗaya su gani ya zama gargaɗi a gare su don kada wani ya ce zai ƙara yunƙurin gudu a nan gaba. Kuma na san cewa sai Sarki Gurzalu ya ɗaukaka ni ya bani dukiya mai yawan gaske sakamakon wannan gagarumin aiki da zan yi. Kai inda Halima a raye nake son na kamo Imhal domin na mayar da shi cikin Darul Maut mu sake tsare shi, saboda sarki ya fi son su sake haɗuwa a gasar jarumtaka wacce za a yi a birnin Misira nan da cikar kwanaki 11. Maza ku saki karnukan nan su bi sawun Imhal domin suna iya jin ƙamshin mutum komai tazarar da ya basu, kuma suna da ƙarfin gudun da bai isa ya tsere musu ba." Kurji wannan umarni sai dakarun da ke riƙe da karnukan suka saki ragowar zuwa cikin dajin suna masu haushi da falfala a zababben gudu. Su masu Marwatu suka bi bayan karnukan da gudu. Marwatu na cikin yin gudun ne sai rauni da ke gefen cikinsa ya motsa, ya ji wani irin azababben zafi da zogi ya shige shi. Bai san sa'ad da ya faɗi ƙasa ba, nan da nan dakaru suka yanyame shi. Ko da ya kwaye rigarsa sai ya ga ashe ɗanke raunin ne ya farke. Cikin tsananin takaici Marwatu ya kwarara uban ihu ya dubi dakarun ya ce, "Maza ku tafi farautar Imhal, kada ku dawo nan sai tare da shi." Nan take dakarun suka bi bayan karnukan da gudu, shi kuma Marwatu sai ya buɗe jakar guzurinsa ya ɗauko zare da allura game da garin magani domin ya sake gyara rauninsa. Al'amarin Imhal kuwa, a ranar da jirgin ya kawo shi bakin gaɓar teku sai ya ɗauko gawar Zawadu ya fita da ita daga cikin jirgin ya nausa da ita zuwa cikin daji.
Sai da ya tafiya mai nisa ya iso gaban wani ƙaton dutse, sannan ya sauke gawar, ya haka kabari ya binne ta. A sannan ne ya ƙora wa kabarin idanu, ya tuno da duk abubuwan da suka faru a baya a tsakaninsa da Zawadu a can Darul Maut. Kawai sai hawaye ya kama zubo masa. Yana cikin wannan hali ne ya jiyo sautin haushin karnukan na Darul Maut. Da yake ya san irin haushin nasu kuma ya san tsananin gudunsu da irin mugun horon da aka basu. Sai hankalinsa ya dugunzuma ainun, kawai sai miƙe tsaye zumbur ya falfala da azababben gudu zuwa cikin daji. Imhal ya dage iya ƙarfinsa da iyawarsa har yana tashi sama yana tsallake duwatsu da karyayyun bishiyoyi da suka faɗi ƙasa, amma ko da ya waigo sai ya hango waɗannan karnuka suna neman cin masa. Ai kuwa ba zato ba tsammani sai ya ga. To masu sauraro, in ba ku manta ba, a farkon littafin nan kuma farkon labarin mun ji inda Imhal yake gudu karnukan suke biyo shi, sannan sai aka yanke labarin aka shiga ba da labarin wane ne Imhal. To yanzu mun san wane ne Imhal, sannan kuma daga nan labarin zai ɗora. In ba ku manta ba, dama farkon labarin an faɗa yana gudu ne. To yanzu kuma mun dawo mun ji asalin dalilin da yasa yake gudu, kuma mun ji asalin dalilin da yasa karnukan suke biye da shi. Saboda haka yanzu za mu ɗaura. Ba zato ba tsammani sai ya ga wani ƙaton rami mai tsananin zurfi a gabansa. Kafin ya iya sarrafa kansa ya cije, sai ƙarfin gudun nasa ya rinjaye shi, ya faɗa cikin wannan ramin. Yana mai tsandar uban ihu. Sa'ar da ya kawai ƙasar ramin cibiya ce ta ruwan teku, amma yana tsunduma cikin ruwan sai kansa ya bugu da wani dutse ya sume. Ai kuwa karnukan nan suna isowa bakin ramin sai suka yi turjiya suka kama haushi. Sautin haushin nasu ya cika dajin gaba ɗaya da amsa kuwa, wanda hakan ne ya janyo hankalin dakarun Marwatu suka rugo sashin da suke jin haushin cikin tsananin gudu. Suna cikin gudun ne suka hango karnukan sun kewaye wani rami suna ta haushi, don haka sai suka ƙara azama don nufar inda ramin yake. Lokacin da dakarun Marwatu suka iso bakin wannan rami wanda Imhal ya faɗa, suka iske karnukansu a tsaye a wajen suna ta haushi, sai su ma suka leƙa ƙasar ramin. Ai kuwa sai suka hango Imhal kwance a kan ruwa, kuma ruwan na tafiya da shi, ko motsi baya yi, tamkar gawa. Cikin gaggawa wasu daga cikinsu suka gangara zuwa ƙasar ramin suka faɗa cikin ruwan tekun suka tsamo Imhal. Suna fitowa da shi gaɓar tekun sai suka ga yana numfashi, don haka sai suka yi sauri suka turmushe shi, suka ɗaura hannayensa da ƙafafunsa da sarƙoƙi, saboda sun san cewar idan har ya farfaɗo ba za su iya kama shi ba. Nan take suka ɗaure shi suka kai shi can inda Marwatu yake zaune. Da zuwansu sai suka iske Marwatu ya kishingiɗe, ya gama ɗinke raunin da ke cikinsa, ya shafa magani. Ko da Marwatu ya ga dakarunsa sun dawo ɗauke da Imhal a ɗaure cikin sarƙa, sai ya kamu da tsananin farin ciki mara misaltuwa, ya miƙe tsaye zumbur, ya kwarara uban ihu irin wanda manyan barade ke yi a filin yaƙi yayin da suka sami nasara. Ko da Imhal ya buɗe idanunsa ya yi arba da Marwatu zaune a gabansa yana yi masa murmushin mugunta, sai hankalinsa ya dugunzuma ainun, ya yunƙura da nufin ya gudu, amma sai ya kasa sakamakon sarƙoƙin da suka ɗaura ƙafafunsa da hannayensa. Nan take ya ji wani irin mugun baƙin ciki ya lulluɓe shi, ya ayyana a ransa cewar da ma ya mutu a ƙoƙarin wannan guduwa da ya yi daga kurkukun Darul Maut da ya fiye masa alheri. Kawai sai ya ji Marwatu ya bushe da dariyar mugunta yana mai nuna shi da ɗan yatsa. Daga can sai Marwatu ya fara yi wa kansa kirari yana mai cewa, nisa gudu maganin ƙi gudu, kuma ni ne sarkin Darul Maut mai rijiya gaba dubu. Ya kai wannan takadarin jarumi, kai sani cewa inda ba mu sami nasarar kamo ka ba da sai na kashe kaina, saboda kai ne kaɗai jarumin da ya karya alƙadarina, ya sami nasarar guduwa daga kurkukun Darul Maut wanda na shafe shekara da shekaru ina gadinsa. Ban taɓa samun rauni ba a rayuwata sai a wannan karon, don haka idan muka koma Darul Maut sai na ɗanɗana maka azabar da ban taɓa ɗanɗana wani fursuna ba, sai na shigar da kai cikin rijiyar ta azaba mai gaba dubu. Ko da gan faɗin hakan sai Marwatu ya miƙe tsaye ya je inda jarumi Imhal ke zaune, ya shammace shi ya gabza masa wawan naushi a fuska. Nan take Imhal ya sulale ƙasa sumamme. Lokacin da Imhal ya farfaɗo sai ya tsinci kansa a cikin jirgin ruwa, ga Marwatu da dakarunsa sun kewaye shi.
Yana ɗaga kansa sama ya dubi gabas, sai ya hango kurkukun Darul Maut a can nesa da su kaɗan. Jirgin na ta tafiya a cikin tekun, al'amarin da ya matuƙar jefa jarumi Imhal cikin tsananin baƙin ciki kenan. Ya ce a cikin zuciyarsa, yanzu menene amfanin yunƙurin guduwar da ya yi? Wai shin ma menene dalilin da ya sa bai kashe kansa ba ya huta da wannan baƙin ciki? Yana cikin wannan tunanin zuci ne jirgin nasu ya iso har ƙofar kurkukun Darul Maut. Nan take aka tsaye da jirgin ya tsaya cak, sannan dakaru suka kama Imhal suka tashe shi tsaye, aka fitar da shi daga cikin jirgin. Shi kuwa Marwatu bai fita daga cikin jirgin ruwan ba, sai dubi dakarun da ke riƙe da Imhal ya ce da su, kada ku kai shi ɓangaren ɗakin fursunoni, ku kai shi ɗakin rijiya gaba dubu, ku ɗaure shi a jikin bango da sarƙoƙi, ku bar shi a haka, kuma kada a ba shi ruwa ko abinci har sai na dawo. Na tafi gidan sarki domin na yi masa albishir bisa nasarar kamo Imhal da muka yi. Ko da gama faɗin hakan, sai Marwatu ya juya ya umarci masu tuƙin jirgin da su juya akalar jirgin su nufi cikin gari. Ba tare da gardamar komai ba kuwa suka bi umarninsa, suka juya jirgin suka kama hanya a kan ruwa. Su kuwa dakarun sai suka shigar da jarumi Imhal cikin kurkukun. Suna shigewa aka mai da ƙofar gidan aka rufe, ji kake bam ta yi ƙara mai ƙarfi tamkar an kulle ƙofar birnin gaba ɗaya. Yanda aka zo wucewa da jarumi Imhal ta ɓangaren ɗakunan fursunoni, suka ƙyalla ido suka hango shi, suka kamu da ihu da shewa, suna yi masa tafi da jinjina saboda kasancewar shi ne fursuna na farko da ya taɓa samun nasarar guduwa kuma ya tsira da rayuwarsa. Ko da fursunonin suka ga an nufi ɗakin rijiya gaba dubu da Imhal, sai gaba ɗayansu jikinsu ya yi sanyi, suka kamu da tsananin tausayinsa. Ba komai ne ya haddasa hakan ba face sanin cewa duk mutumin da aka shigar da shi cikin wannan ɗaki baya fitowa a raye, sai dai a fito da gawarsa saboda irin mugayen abubuwan da aka tanada a cikinsa na azaba. Komai jarumtakar mutum bai isa ya iya jure musu ba, face sun zama sanadin ajalinsa. Ana shiga cikin ɗakin sai jarumi Imhal ya yi arba da wata ƙatuwar rijiya a tsakar ɗakin. Tunda Imhal ya zo duniya bai taɓa ganin rijiya mai girmanta ba, kai ko a tarihi irin na mutanen da bai taɓa jin tarihin rijiyar da ta kai wannan girma ba. Kawai sai aka kai jarumi Imhal dab da bakin rijiyar, aka ɗaɗɗaura hannayensa da ƙafafunsa da sarƙoƙi a jikin bango, sannan gaba ɗayan dakarun da suka kawo shi suka juya suka fice, suka janyo ƙofar ɗakin suka kulle ta. Faruwar hakan ke da wuya sai jarumi Imhal ya sunkuyar da kansa ƙasa ya leƙa cikin rijiyar. Ko da ya arba da abin da ke cikin rijiyar sai ya firgita ainun, ya ja da baya da sauri yana kururuwa, ya rinƙa jijjiga sarƙoƙin da ke jikinsa domin ya tsinke su, ya yi ƙoƙarin ficewa daga cikin ɗakin gaba ɗaya, amma sai ya kasa. Ba wani abu ba ne Imhal ya yi arba da su ba a cikin wannan rijiya face tarin kunamai, macizai, dodanni da aljanu iri-iri masu tsananin muni da ban tsoro, waɗanda ko haɗa ido mutum ya yi da su take zai haukace saboda tsananin kwarjininsu da muninsu. Imhal ya yi iyayensa a kan ya tsinka sarƙar da ke ɗaure da shi da ƙarfin tsiya, amma sai ya kasa. Har ya zama cewa ya gaji likis, ya jiƙe sharkaf da gumi, kuma ya daina ihun da yake yi, wanda ihu ne na banza, tunda a iya cikin ɗakin ake jin ihun nasa, ba a jinsa a sauran wurare na cikin kurkukun. Kaico, wannan fa shine ihun banza. Ko da jarumi Imhal ya daina wannan ihu sai jikinsa ya kama karkarwa saboda tsananin tsoron da yake ji, kuma ya ƙurawa bakin rijiyar idanu, ya kasa kunne ko zai ji motsin fitowar wani abu daga cikinta. Abu dai kamar wasa, sai da aka shafe daƙiƙu masu yawa shiru babu komai. Imhal ya saki ransa da cewar abubuwan da ke cikin wannan rijiya ba za su fito ba, don haka sai ya lumshe idanu da nufin ya yi bacci domin ya huce gajiyar da ke jikinsa. Kwatsam sai ya ji wani abu mai tsananin tsinin tsiya ya soke shi a dukkan sassan jikinsa. Ya ji wani irin mugun zugi da raɗaɗi wanda bai taɓa jin kamarsa ba a rayuwarsa. Bai san sa'ad da ya kwarara uban ihu ba, ya buɗe idanu ya ga waɗansu irin manyan kunamai sun lulluɓe shi gaba ɗaya suna gasa masa harbi. Duk inda suka harba a jikinsa sai wajen ya kumbura ya ɗori ruwa. Nan take jikinsa ya kama karkarwa, idanunsa suka kaɗa suka yi jawur tamkar an gasa ɗan buɗa a wuta. Kawai sai ya fara Amayar da wata irin farar kumfa daga cikin bakinsa, sannan ya sume nan take. Ko da kunaman suka ga Imhal ya suma, sai suka daina harbinsa, suka ruga zuwa cikin wannan rijiya, suka shige cikinta, suka ɓace tamkar ba su taɓa wanzuwa ba a wajen. Ai kuwa yana farfaɗowa ya ji shi a jiƙe sharkaf da gumin wahala, kuma har a sannan ko ina a jikinsa a kumbure yake, ya ɗuri ruwa, kuma zazzaɓi mai zafin gaske ya rufe shi. Sai ci gaba da karkarwar ɗari yake tamkar wanda aka tsoma a cikin kogin ƙanƙara. Idanunsa kuwa suka yi ta rufewa da buɗewa, wato suna lumshewa kamar wanda yake kan gangarar mutuwa. Yana cikin wannan hali ne wani ɗan guntun aljani ya bayyana tsulum a gabansa kamar a kife shi da ƙwarya. Ya ƙura masa idanu yana mai bushewa da dariyar mugunta ya ce, "Kai yaro, ka yi ganganci da ka shigo cikin gonar manya. Tsautsayin da ya sa ka fafata da shugabanmu Sarki Gurzalu har ka nuna masa jarumtaka shine ya jefa ka cikin wannan baƙar wahala. Ni ne aljani Sautul Makatur, mai tsaron rijiya gaba dubu, rijiyar da ke ƙunshe da masifu dubu. Yaro, yanzu ka ɗanɗana azaba ɗaya daga cikin azabobi dubu da ke cikin wannan rijiyar. Bakin ciki na kawai shine nan da cikar kwana 14 za a ɗauke ka a kai ka can birnin Misira, inda za ka fafata gasar kambun jarumtaka da Sarki Gurzalu. Kaka kenan za ka sami sauƙin azaba na tsawon mako 2 wanda za a gabatar da gasar." Ko da aljani Sautul Makatur ya zo nan a zancensa, sai kawai ya ji jarumi Imhal ya bushe da dariya. Al'amarin da ya matuƙar girgiza shi kenan, domin ba a taɓa kawo musu fursuna da ya iya yin dariya ba yayin da ake masa azaba, sai dai ihu da kuka. Daga can kuma sai Imhal ya murtuƙe fuskarsa, ya dubi Sautul Makatur ba tare da tsoron komai ba, ya daka masa tsawa ya ce, "Ya kai wannan ɗan guntun aljini, kai sani cewa wuya da azaba ga jarumi na ƙwarai ba komai ba ne face ƙara masa kuzari da ƙwarin gwiwa. Ina son ka shawarci mai gidanka Sarki Gurzalu cewar kada ya kuskura ya bar ni na je wannan gasa ta kambun jarumtaka, domin idan har muka yi gaba da gaba ni da shi, tasa ta ƙare, tunda a halin yanzu ba ni da wani maƙi wanda ya fi shi face guda ɗaya." Cikin mamaki aljani Sautul Makatur ya dubi Imhal ya ce, "Yanzu ashe kana da wani maƙi wanda zai fi wanda ya sa aka kawo ka wannan ɗakin rijiya gaba dubu? Ka sani cewa a tarihin duniya kaf ba a taɓa ƙirƙirar abin azaba ba wanda ya fi na wannan rijiyar." Imhal ya yi kakin jini ya tofar saboda tsananin zogi da raɗaɗin da yake ji a ko'ina na jikinsa. Yana haki kamar wanda ya daɗe yana gudu, sannan ya ce, "Ai ba ni da wani maƙi wanda ya fi wanda ya sa aka yanka uwata a lokacin da take ɗauke da juna biyu, kuma ya sa aka jefar da ita a daji saboda tana da tsawon rai. Sai wani maharbi ya tsinto ta, ya yi mata magani har ta warke, ya ci gaba da kula da ita har izuwa lokacin da ta haife ni. Har na fara girma ban san daɗin uwa ba. Uwata bata damu da ni ba saboda ta samu taɓin hankali. Haka uwata ta mutu ba tare da ta bayyana wa maharbin labarin kanta da asalinta ba. Kaga kenan ni yanzu maraya ne cikakke wanda bai san ubansa ba kuma bai san danginsa ba. Babu wanda na sani sama da tsoho Imzanu, maharbin da ya raine ni har na girma. Shi ma yanzu gashi an raba ni da shi da ƙarfin tsiya, amma na yi murna da aka sake dawo da ni cikin birnin Kisra. Don ko ba komai ina sa ran cewar a ranar da za a fitar da ni daga nan a kai ni birnin Misra don yin gasar kambun jarumta, ina sa ran za mu sake ganin juna ni da tsoho Imzanu. Ko da Yamal ya zo nan a zancensa, sai aljani Sautul Makatur ya bushe da dariyar mugunta a karo na biyu ya ce, "Sai ka yi ƙoƙari ka fita daga nan ɗin cikin hayyacinka yadda za ka iya buɗe idanunka ka kalli maharbi Inzanun." Ko da gama faɗin hakan, sai aljani Sautul Makatur ya ɓace ɓat tamkar bai taɓa wanzuwa ba a cikin ɗakin. Nan fa Imhal ya ci gaba da jin tsananin zogi da raɗaɗin harbin da kunaman nan suka yi masa, har ya dinga jin kamar ya yanke duk waɗannan ƙuraje na jikinsa wanda suka ɗori ruwa. Gashi kuma a wannan lokaci yunwa da ƙishirwa sun addabe shi, sai birgima yake yana mutsu-mutsu. Kai komai rashin tausayin mutum, idan ya ga Imhal a cikin wannan hali dole ne ya tausaya masa. Haka dai Imhal ya kasance a cikin wannan hali har sai da dare ya raba, sannan aka buɗe ƙofar ɗakin rijiyar gaba dubu. Aka shigo aka bai wa Imhal wani irin ruwa mai tururin zafi a cikin ƙwarya. Hakika masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce Wanda yake cikin ruwa ko takobi aka miƙa masa kamawa zai yi, domin ana miƙa wa Imhal wannan ruwa a lokacin da yake fama da tsananin ƙishi, sai kawai ya karɓi ƙwaryar ya kafa a bakinsa ya kama ƙwalƙwala, duk da cewar ruwan yana ƙona masa harshe kuma yana mugun wari, sannan ba shi da daɗin ɗanɗano. Shi dai kawai burinsa ya jiƙa maƙogwaronsa ya kawar da ƙishirwar da ta addabe shi. Hakika rashin sani ya fi dare duhu, inda Imhal ya san abin da zai biyo baya da ba zai sha wannan ruwa ba, gwara ya gwammace ƙishirwa ta zama sanadin ajalinsa, domin yana gama shan ruwan da kamar daƙiƙa ɗaya sai cikinsa ya kama ciwo, ya ji kamar ana kakkatsa hanjin cikinsa. Bai san sa'ad da ya ci gaba da birgima ba a ƙasa yana rusa ihu. Idanunsa kuwa suka kumbura suka yi ɓulu-ɓulu kamar za su faɗo ƙasa. Ƙurajen da ke jikinsa kuwa sai suka ci gaba da tsananin zugi suna ƙara kumbura, daga can kuma sai ƙurajen suka rinƙa fashewa da kansu suna zubar da jini game da wani irin mugunyar ruwa mai ɗoyi. Nan take ƙurajen na gama fashewa gaba ɗaya sai ya sume, bai sake farfaɗowa ba sai da sanyin asuba ya buga. A sanar ne aka sake buɗe ƙofar ɗakin aka kawo masa abinci loma ɗaya da ruwa makwarwa uku a cikin wani ɗan ƙaramin kofi. Haka dai aka ci gaba da gana wa Imhal azaba kullum daga cikin azabobin da aka tanada na cikin rijiya gaba dubu har tsawon kwana 14. Ya zama na cewa ya rame matuƙa, ya lalace, kuma ko'ina a jikinsa duk ciwuka ne, babu kyan gani, hatta fuskarsa ma sai da ta yi muni. Amma duk wannan tsananin azaba da yunwar da ake yi masa horo da su ba su sa ya mutu ba. A ranar kwana na 14 ne da sassafe aka buɗe ɗakin rijiya gaba dubu, aka fito da jarumi Imhal a cikin matuƙar galabaice, tamkar an ɗauko tsumma, domin ko kaɗan babu kuzari a jikinsa, da ƙyar ma yake iya taka sawayensa. Da yawa daga cikin fursunonin gidan ma kasa shaida shi suka yi saboda yadda kamanninsa suka sauya da kuma yadda ya rame matuƙa. Nan dai aka fitar da Imhal daga cikin kurkukun gaba ɗaya, aka saka shi a cikin jirgin ruwa, aka ɗaɗɗaure shi cikin sarƙoƙi. Kai ka ce wani ƙaton gwaggon biri ne aka kamo, kuma dakaru 1000 ne suka kewaye shi a cikin jirgin ruwa don kada ya yi wani yunƙuri na guduwa. Nan take aka nufi gidan sarautar birnin Kisra da wannan jirgin ruwa. Wannan shine abin da ya faru ga jarumi Imhal bayan ya gudu daga kurkukun Darul Maut, an kamo shi an sake dawo da shi. Al'amarin shugaban dakarun kurkukun Darul Maut kuwa, wato Sadauki Marwatu, lokacin da ya ga sun dawo da jarumi Imhal kurkuku cikin nasara, sai tafi zuwa gidan Sarki Gurzalu yana mai tsananin farin ciki. Da isarsa gidan sarautar kuwa aka yi masa iso wajen sarki. Take sarki ya yi masa izini ya shiga har cikin turakarsa, inda ya iske shi tare da matarsa Muzaina a zaune cikin tsananin farin ciki da nishaɗi suna ciye-ciye da shaye-shaye. Da ya saura Marwatu kusa da kujerar da su sarki ke zaune, sai ya zube ƙasa kamar zai yi masa sujjada, ya kwashi gaisuwa, sannan ya ɗago kai da nufin ya yi bayani, amma sai Sarki Gurzalu ya ɗaga masa hannu yana mai yi masa nuni da ya yi shiru. Sarki Gurzalu ya miƙe tsaye, ya tako ya zo har gaban Marwatu, ya kama kafaɗunsa ya tashe shi tsaye, sannan ya dube shi fuskarsa cike da annuri ya ce, "Ya kai Marwatu, ka yi sani cewa a iya tsawon aikin da kake yi mini a kurkukun Darul Maut ba ka taɓa yi mini aiki mai kyau ba kamar wannan na kamo jarumi Imhal, domin inda ya sami nasarar tserewa da ya karyar da alƙadarinmu gaba ɗaya, kuma da ya rusa tarihin da mahaifina ya kafa a kan kurkukun Darul Maut. Tabbas da sakamakon da zai biyo baya a gare ka shine mutuwa, to amma yanzu da ka sami nasarar kamo shi, na baka kyautar dinari 500,000 gami da bayi mata da maza guda 1000, sannan kuma na baka gidan gonata na birnin Saihur." Ko da Marwatu ya ji wannan bushara sai ya ɗimauce, ya sake zubewa ƙasa yana sumbatar ƙasar sarki yana mai godiya. Sarki Gurzalu ya bushe da dariyar murna ya ce, "Tashi ka tafi abinka ya kai Marwatu, domin ka kamo mini zakin da inda ya ɓalle da zai iya hallaka ni ya kawar da dukkan zuri'ata ta yanzu." Nan take Marwatu ya yi sallama ga sarki ya miƙe tsaye da nufin ya juya ya fita, sai matar Sarki Gurzalu ta kira sunansa ya waigo, sannan ta dube shi ta ce, "Ya kai Marwatu, Kai sani cewa na yi maka matuƙar farin ciki matuƙa da ka sa aka kai wannan babban maƙiyi namu ɗakin rijiya gaba dubu na kurkukun Darul Maut. Lallai a ci gaba da yi masa azabobin cikin rijiya gaba dubu har tsawon kwanaki 14. A tafi da shi birnin Misira inda sarki zai kashe shi a gaban miliyoyin jama'ar lokacin gasar jarumta. Ko da Mazera ta zo nan a zancenta, sai Marwatu ya risina ce, "An gama, ya shugabata." Sannan ya juya ya fice daga cikin turakar. Faruwar hakan ke da wuya sai ga wata tsaleliyar budurwa ta kunno kai cikin turakar. Hakika wannan budurwa ta cika ɗari a fagen kyau, domin sautari idan ta fito cikin gari ba ta wucewa ta bar mutane lafiya. Dole sai ka ga haɗari na faruwa, domin wanda ke kan jaki ko doki zai bangaje masu tafiya a ƙasa bai sani ba. Waɗanda ke ɗauke da kaya a kansu za su saki kayan su zube ba su sani ba. Kai, ba ma maza ba, hatta 'yan uwanta mata idan suka yi arba da ita sai ka ga sun wangame baki suna dalalar da yawu ba su sani ba, saboda tsabar kyawunta da burge su da take yi. Ba wata bace wannan budurwa ba face Gimbiya Lamirat, ‘ya ɗaya jal a wajen Sarki Gurzalu. A duniya babu abin da Sarki Gurzalu yake so sama da Gimbiya Lamirat, ba don komai ba yake tsananin son ta ba sai saboda halayenta sun zo iri ɗaya da nasa, wato ko kaɗan Lamirat ba ta son talakawa, kuma sannan ba ta da imani da tausayi ko kaɗan. Laifi ƙanƙani bawa ko baiwa za su yi mata ta sa a gana musu azaba mai tsanani, ko kuma ta sa a sare musu hannaye. Idan ma ranta ya ɓaci sosai, da kanta za ta zara takobi ta fille musu kai. Gimbiya Lamirat ta gado mahaifinta Sarki Gurzalu a tsananin jarumtaka da iya yaƙi, sannan tana matuƙar tsananta gaba kan maƙiyi, domin idan ta sa shi a gaba sai ta ga bayansa. Bisa wannan dalili ne ta yi wa 'ya'yan sarakai da 'ya'yan attajirai na birnin mutuwar kwarjini suke tsoron tunkararta da batun soyayya ko aure. Ita kanta Gimbiya Lamirat ta ɗauki alƙawarin cewar ba za ta auri wani namiji ba face wanda ya fi ta gata, ƙarfin damtse, kuma ya cinye gasar jarumtaka ta nahiyar a kan mahaifinta. Tunda mahaifinta shi ne ke riƙe da kambun gasar sama da shekaru 20 da 'ya'ya, an kasa samun wanda zai karɓe ta daga hannunsa. Ba ta yi karo da ni ba ne, amma bari mu haɗu da ita a filin gasa. Lokacin da Gimbiya Lamirat ta shigo cikin turakar Sarki Gurzalu, ta iske shi tare da mahaifiyarta Muzainat a zaune cikin tsananin farin ciki. Bayan ta ga fitar Sadauki Marwatu, sai ta ƙarasa gare su cikin tsananin murna, ta faɗa kan ƙirjin Sarki Gurzalu, ta rungume shi tana mai cewa, "Ya kai abana, ina mai taya ka murna da ka sami nasarar kamo wannan babban maƙiyi namu bayan ya gudu daga kurkukun Darul Maut. Kai sani cewa na so a ce ka bani dama na je har Darul Maut na kashe wannan maƙiyi namu da hannuna, domin ko sunansa ba na son na ji an ambata, bare kuma na gan shi da idanuna." Kurjin wannan batu sai Sarki Gurzalu ya bushe da dariya yana mai janye jikinsa daga cikin na Lamirat. Sannan ya tsuke bakinsa ga barin yin dariyar, ya dube ta cikin nutsuwa ya ce, "Ya ke ‘yata rabin jikina, ki ƙara haƙuri daga nan zuwa ranar da za mu haɗu da wannan babban maƙiyi namu a filin gasar jarumtaka na Misira. Za ki ga yadda zan yi masa kisan gilla ta hanyar yi masa mugayen sare-sare da takwabina. Lallai sai na daddatsa shi kamar yadda ake daddatsa nama a mahauta. Yanzu zan sanar da ku wani babban sirri wanda ba ku sani ba, ke da mahaifiyarki. Ku sani cewar wannan jarumi Imhal wanda nake son na yi gasar kambun jarumtaka da shi ba wani ba ne face ɗan marigayi Sarki Imhal na ƙasan nan wanda na kashe shi na hau kan karagar mulki da ƙarfin tsiya. Idan ban kashe wannan yaro yanzu ba, nan gaba sai ya kashe ni ya karɓi karagar mulki na. Duk na ga wannan al'amari ne a cikin madubin tsafi na bisa binciken da na yi a jiya da daddare." Kuda Sarki Gurzalu ya zo nan a zancensa, sai hankalin Gimbiya Lamirat da na mahaifiyarta ya dugunzuma ainun, suka rasa abin da ke musu daɗi. Cikin alamun tsananin damuwa Lamirat ta ce, "Ai kuwa tun da haka ne, yanzun nan zan je kurkukun Darul Maut na kashe jarumi Imhal da hannuna. In ba haka ba ina cikin zulumi da fargaba. Tun da an ce ka kashe makashinka kafin ya sami damar kashe ka."
Ko da gama faɗa hakan, sai Gimbiya Lamirat ta miƙe tsaye da nufin ta fice daga cikin turakar, amma sai Sarki Gurzalu ya yi wuf ya riƙo hannunta yana murmushi, ya dube ta ce, "Haba yaki ata, aikin sani cewar duk irin ƙiyayyarki a kan Imhal ba ta kai tawa ba, kuma zafin zuciyarki bai kai rabin tawa ba, amma sai gashi na yi haƙuri ina jiran lokaci ya cika wanda ya dace da zan kashe wannan yaro. Kin sani cewa da ke zan yi wannan tafiya birnin Misira, a gabanki zan kashe wannan yaro. Abin da nake so da ke shine lallai ki danna ƙiyayyarki ga Imhal a yayin wannan tafiya tamu, ma'ana kada ki kuskura ki sanar da shi cewar ni ne na kashe mahaifinsa da dukkan zuri'arsa, domin idan ya gano hakan burina na kashe shi a filin gasar jarumtaka ba zai cika ba." Kwar Sarki Gurzalu ya zo nan a zancensa, zai zuciyar Gimbiya Lamirat ta daɗa yin sanyi, ta dube shi ta ce, "Shikenan ya kai abbana, zan ci gaba da haƙuri har izuwa wannan rana, amma fa ka sani cewa ba zan iya danna zuciyata ba akan nuna wa Imhal ƙiyayya gami da cin zarafinsa da azabtar da shi kafin mu isa birnin Misira." Sarki Gurzalu ya ce, "A'a, ba na so ki taɓa lafiyarsa, domin ina son ya murmure kafin mu isa can ɗin, kuma ya sami isasshiyar lafiya, don kada mutane su ga cewar da nakasashe zan yi wannan gasa." Kurjin wannan batu sai Gimbiya Lamirat ta ciji yatsa cikin tsananin takaici, domin ba haka ta zo ba. Tabbas ta ci burin ta ƙara azabtar da Imhal ainun bayan da ma ya sha azabar rijiya gaba dubu. Wannan shine abin da ya faru a gidan Sarki Gurzalu kafin cikar kwanaki 14 da za a fito da Imhal daga cikin kurkukun Darul Maut. Al'amarin jarumi Imhal kuwa, bayan an gama yi masa wannan azaba ta kwana 14 da kayan masifun da ke cikin rijiya gaba dubu, an fito da shi an kai shi gidan sarautar Sarki Gurzalu a matuƙar galabaice kuma a ɗaɗɗaure cikin sarƙa, sai aka watsar da shi a cikin rana ya yi ta gasuwa a cikin harabar gidan sarautar har tsawon kimanin sa'a guda. Sannan Sarki Gurzalu tare da ‘yarsa Gimbiya Lamirat suka fito daga cikin gidan sarautar a cikin gagarumar shigar yaƙi gami da kimtsawar tafiya. Tun daga nesa Gimbiya Lamirat ta ƙurawa jarumi Imhal idanu, wanda ke kwance a ƙas magashiyan, ya jiƙe sharkaf da gumi, yana faman nishi kamar wanda ransa zai fita. Duk da cewar Imhal ya rame matuƙa, amma surar jikinsa irin ta manyan sadaukai tana nan, kuma babu abin da ya taɓa lafiyar kyakkyawar fuskarsa. Ko da ta yi arba da shi a karon farko, sai ta ji zuciyarta ta buga da ƙarfin gaske, kuma ta kasa sanin dalilin hakan. Yadda Sarki Gurzalu da Gimbiya Lamirat suka iso kan jarumi Imhal suka tsaya, sai Sarki Gurzalu ya sa ƙafarsa ya dunguri wani ciwo da ke haƙarƙarin Imhal. Imhal ya yi ɗan ihu sakamakon mugun zafin da ya ji. Shi kuwa Sarki Gurzalu sai ya dube shi ya bushe da dariya ya ce, "Ya kai yaro, ka sani masu iya magana suna cewa rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yau gashi ranar yin gasarmu ta jarumtaka ta zo kamar yadda na shaida maka." Ko da gama faɗa hakan, sai sarki ya kirawo waɗansu hadimansa ya ce, "Ku ɗauki wannan fursuna ku je ku yi masa wanka, kuma a kirawo likita na ya yi masa magani, sannan a ba shi kayan yaƙi ya sa a zo da shi bakin ƙofar gari inda za mu yi wannan tafiya tare da shi." Ko da gama faɗin hakan, sai waɗannan hadimai suka cicciɓi Imhal suka tafi da shi. Dakaru kimanin 1000 na kewaye da su don tabbatar da tsaro, saboda kada Imhal ya yi yunƙurin guduwa, duk da cewar yana ɗaure a cikin sarƙoƙi. Bayan an tafi da jarumi Imhal ne Sarki Gurzalu ya juyo ya dubi Gimbiya Lamirat ya ce, "Amma fa kin bani mamaki, wai shin duk ina zafin zuciyarta yake ne, alhalin ga babban maƙiyin namu a gabanki, amma ko dukansa baki ba, bare ma ki masa azaba ko wulaƙancin da kike furcin zaki masa?" Ko da ce wannan batu, sai Lamirat ta yi ɗan guntun murmushi ta ce, "Ya kai abbana, ka sani cewa bana cin zalin garaunanne ko na ƙasashe. Na fi son na zalunci lafiyayyen mutum wanda ko yaya na taɓa shi zai ji mugun ciwo, amma ba ragowar mutuwa ba." Ko da haka sai Sarki Gurzalu ya bushe da dariyar farin ciki ya ce, "Da kyau ‘'yata, haƙiƙa barewa ba ta gudu ɗan ta yi rarrafe. Lallai yanzu na gamsu cewa kin gaje ni, kuma ko a bayan raina na san za ki iya tafiyar da mulki kamar yadda nake tafiyar da shi." Ko da gama faɗin hakan, sai sarki ya kama hannun Gimbiya Lamirat ya ja ta Suka tafi zuwa can ƙofar gidan sarautar inda aka ajiye keken dokin da za su hau don tafiya birnin Misra. Kuma ga dakaru masu yawan gaske sun kewaye keken dokin gaba ɗaya, kwiɓi da kwiɓi, waɗanda za su yi musu rakiya. Kamar yadda Sarki Gurzalu ya bayar da umarni, haka aka yi, wato sai da aka yi wa Imhal wanka, aka sa masa magani a jikin raunukansa, sannan aka kawo abinci mai rai da lafiya aka bashi ya ci, ya sha, ya ƙoshi. Daga nan kuma aka sanya masa kayan yaƙi a jikinsa, amma maimakon a damƙa masa makami sai aka sake zuba masa sarƙoƙi, aka ɗaure shi, aka kawo shi cikin tawagar sarki da za ta tafi birnin Misira. Nan take aka sanya Imhal a cikin wani akurki wanda dawakai ke jansa, aka kulle shi a ciki, sannan aka ɗunguma gaba ɗaya aka fice daga cikin birnin gaba ɗaya. Tsakanin birnin Kisra da birnin Misira tafiya ce ta sa'a 7, don haka tun safe da aka fara wannan tafiya ba a iso birnin Misira ba sai da rana ta take. Kai tsaye tawagar Sarki Gurzalu ta nufi gidan sarautar Sarki Taryan. Nan take aka shigar da Gimbiya Lamirat da mahaifiyarta zuwa inda iyalan Sarki Taryan suke. Shi kuwa jarumi Imhal sai aka kai shi cikin wani ɗaki mai kama da kurkuku aka kulle shi. Sarki Gurzalu da Sarki Taryan kuwa sai suka wuce zuwa turakar Sarki Taryan inda suka zauna, aka kawo musu abinci da abin sha har da giya, suka ci suka sha suka yi tatul suna ta ƙyalƙyala dariya. Daga can sai Sarki Taryan ya numfasa ya dubi Sarki Gurzalu ya ce, ya kai tsohon abokina, jarumin jarumai na wannan nahiya, washin bana da wanne irin guzuri ka zo mana da shi ne? Ka san cewa duk shekara kai ne kake lashe gasar nan, don haka babu sabon wani al'amari wanda zai sa mu sami kuɗaɗe masu yawa, tunda kowa ya san cewa kai ne zakaran gasar. Yayin da Sarki Taryan ya zo nan a zancensa, sai Sarki Gurzalu ya bushe da dariya sannan ya ce, kwantar da hankalinka ya kai abokina, kai sani cewa na zo mana da wani gwarzon jarumi wanda zai burge dukkan 'yan kallo, kuma ni ne kaɗai zan iya gamawa da shi. Kafin na kara da shi zan ba shi dama ya yi wasa kamar sau 6. Ina mai tabbatar maka da cewa a ranar da ya yi wasan farko labarinsa zai bazu a ko'ina, kuma kashe garin da zai sake wasa sai filin gasar ya cika ya batse da 'yan kallo. Don haka kafin ranar da za mu kafsa ni da shi ba ƙananan kuɗi za mu samu ba. Wannan karon har dukkanin sarakunan da ke nahiyar nan sai sun zo sun kalli wasan ƙarshe domin su ga yadda za ta kaya. Yau ba za a yi wasa ko guda ɗaya ba sai gobe, saboda ina son jarumin nawa ya huta sosai ya sami ƙarfin jikinsa. Kwar Sarki Gurzalu ya zo nan a zancensa, sai Sarki Taryan ya bushe da dariya sannan ya ce, ya kai abokina, ni fa wannan labarin da ka bani na ji shi ne kamar tatsuniya, duk da cewar ban ga wannan jarumi ba da ka zo da shi ba, na san nawa jarumin Sadauki Darwas ya fi shi komai da komai. Don haka a gobe da safe ina son Darwas da jarumin naka su kara. Kwarji wannan batu sai Sarki Gurzalu ya sake bushewa da dariya ya ce, ai shikenan, dama masu salon magana sun ce sai an gwada akan san na ƙwarai, lokaci ne zai bambance. Sarki Taryan yana da ‘ya guda ɗaya, wata kyakkyawar budurwa ta kwatance mai suna Shumaira. Shumaira da Lamirat sun kasance ƙawayen juna tun suna yara ƙanana saboda abotar da ke tsakanin iyayensu, don haka su ma sun shaƙu ainun. Wani abin mamaki shine ko kaɗan ra'ayinsu bai zo ɗaya ba, domin ita Gimbiya Shumaira tana da tsananin tausayi da jin ƙai, saɓanin Lamirat wacce ta kasance mara imani ga zalunci. Hakan bata sa sun kasa shaƙuwa da ƙaunar juna ba, amma suna yawan samun saɓani, domin a koyaushe Shumaira tana matsawa Lamirat akan ta daina zaluntar talakawa da masu rauni. Wani lokacin ma idan suka sami saɓani sai su kwana 3 ba sa magana da juna, kuma su daina kwana waje ɗaya da cin abinci tare. Gimbiya Shumaira na zaune a cikin turakarta sai ga Gimbiya Lamirat ta shigo. Ko da ta ɗago kai suka yi arba da juna, sai Shumaira ta miƙe zumbur ta ruga gare ta. Cikin tsananin farin ciki suka rungume juna. Shumaira ta janye jikinta daga cikin nata suka fuskanci juna, sannan ta ce, ai tun jiya nake zuba ido na ga kun iso, amma sai na ji shiru tun da shekara ta zagayo. Lamirat ta yi murmushi ta ce, ai mun ƙara kwana ɗaya ne a kan lokacin da muka saba tasowa, saboda wannan karon mun taho da wani gagarumin jarumi wanda za a sami kuɗaɗe da yawa a dalilinsa. Ko da ji wannan batu sai mamaki ya kama Gimbiya Shumaira ta ce, Haba yake ƙawata, yanzu ashe har za a iya samun wani jarumi wanda zai burge mutane a wannan nahiyar tamu sama da mahaifinki? Lamirat ta yi murmushi ta ce, ai ba na nufin ya fi mahaifina jarumta, amma dai zai taka muhimmiyar rawa a wannan gasa da za a yi ta bana, kuma ina tabbatar miki da cewar in ba mahaifin nawa ba, babu wanda zai iya kai shi ƙas a wannan gasa face Najib. Shumaira ta girgiza kai ta ce, ya ke ƙawata, kin sani cewa ban taɓa zuwa kallon wannan gasa ba, saboda ko kaɗan ba na son na ga an kashe mutane a aikin banza, amma wannan karon na ji zuciyata tana son ta ga wannan baƙon jarumi wanda kika zo mini da labarinsa. Don haka in dai za a yi wannan wasa gobe, zan fita filin gasar na kalle shi don kawai na ga iyakar jarumtakar tasa da kike koɗawa. Ko da jin wannan batu sai farin ciki ya lulluɓe Gimbiya Lamirat, saboda ta daɗe tana son ta rinƙa jan Shumaira suna fita kallon wannan gasa tare, amma ta ƙi tsawon shekaru da shekaru. Tabbas Lamirat ta yi tsananin mamaki da ta ji a yau dare ɗaya Shumaira ta amince za ta fita kallon wannan gasa. A daren wannan rana kuwa aka yi ta shela birni da ƙauye cewar Sarki Gurzalu ya zo da wani sabon gwarzon jarumi. An sa cacar kuɗi a kansa cewar duk jarumin da ya kai shi ƙas za a ba shi dinari miliyan 1, kuma sannan zai yi wasan farko a gobe da safe tare da Sadauki Darwas na birnin Misira. Ko da wannan labari ya bazu sai gari ya ruɗe da kace na ce ana mamaki. Attajirai kuwa suka yi ta shirya cacar kuɗi a tsakaninsu, kowa na zaɓar gwaninsa a tsakanin jarumin Imhal da Sadauki Darwas. Jama'ar gari kuwa mata da maza, yara da manya, kowa ya rinƙa ɗaukin gari ya waye ya je ya biya kuɗinsa na shiga filin gasa domin ya ga irin gumurzun da za a yi a tsakanin waɗannan manyan jarumai. Kai tun kafin ma gari ya waye ɗin filin gasar ya cika maƙil, ya zama na cewa har akan katangar mutane ne a zaune. Duk inda mutum ya duba baya ganin komai sai kawunan bil'adama, babu wani wuri da ya yi saura sai na sarakuna da na manyan attajirai, su ne kaɗai ba su iso ba. Kuma jaruman da za su yi gasar, wato jarumi Imhal da Sadauki Darwas. Sadauki Darwas wani narkeken ƙaton mutum ne mai girman gaske, wato mai ƙirar mutanen farko. Darwas ya kasance shahararren gwarzon mayaƙi mai tarwatsa maza a filin daga. A ranar da suka fara yin gasar kambun jarumta shi da Sarki Gurzalu, da ƙyar shi Sarki Gurzalu ya samu nasarar kai shi ƙas, har sai da ya yanke Gurzalu sau biyu bayan sun shafe sa'a 1.5 suna baƙin yamutsi. Daga wani lokaci ba su sake haɗuwa ba kawo yanzu, kuma har gobe ta ciki na ciki, domin kowannensu ya yi matuƙar baƙin ciki bisa yadda gumurzun nasu ya kasance, saboda sun sha baƙar wuya, sun zubar da jini. Wannan karon da Sadauki Darwas ya ji cewar jarumin da zai kafsa da shi Sarki Gurzalu ne ya zo da shi, sai ya ci mugun burin ɗaukar fansa a kansa, ya ƙudurce a ransa cewa a gaban Sarki Gurzalu zai yi wa jarumin kisan gilla. Sai da gari ya yi haske sosai sannan jama'a suka ji ana fara buga tambura, ana busa algaita da sarewa, alamar cewa sarakuna za su fito daga cikin gidan sarautar. Nan take gaba ɗayan jama'ar da ke filin gasar suka mimmiƙe tsaye don girmamawa. Fadawan Sarki Taryan da manyan attajiran ƙasar ne suka fara shigowa cikin filin gasar, sannan sai ga Sarki Taryan, Sarki Gurzalu, Gimbiya Lamirat da Gimbiya Shumaira da Najib sun shigo. Dakaru da kuyangi na take musu baya har suka iso wajen da aka tanada musu mai ɗauke da kujeru na alfarma. Ko da jama'ar gari suka ga Gimbiya Shumaira ta fito kallon wannan gasa a yau, sai suka cika da matuƙar mamaki. Nan dai su Sarki Taryan da su Shumaira suka isa mazauninsu suka zazzauna. Al'amarin jarumi Imhal kuwa tun ajiya bayan an yi masa wanka, an sa masa magani a jikin raunukan jikinsa, kuma an ba shi abinci na alfarma. Ya cika cikinsa sai ya nutsu sosai, ya dawo cikin hayyacinsa, inda ya faɗa cikin kogin tunani abubuwan da suka faru a baya. Babu abin da ya fara faɗo masa a rai face irin tsananin azabar da aka gana masa a bakin rijiya gaba dubu ta tsawon kwana 14. A tsawon kwanakin azabar gobe ta fi ta jiya. Haka aka yi ta azabtar da shi ba sassauci. Azabar farko ita ce wadda kunaman nan suka fito suka yi ta cizonsa. Kashe gari kuwa macizai ne suka fito suka yi ta saransa.
Haka abin ya ci gaba da wakana, wata ran ya ga dodanni su yi ta dukansa suna ta mola da shi, wata rana ya ga aljanu masu ban tsoro suna azabtar da shi, wata rana kuma ƙwari ne iri-iri masu tsananin zafi da cizo da yakushi. Ko da jarumi Imhal ya gama tuno wannan masifaffiyar wahala da ya sha a cikin rijiya gaba dubu wacce ke cikin kurkukun Darul Maut, sai ta ƙarƙare ya kwarara uban ihu. Ihun nasa ya cika gidan sarautar gaba ɗaya har sai da dakaru masu yawa suka rugo zuwa ƙofar ɗakin da yake. Ko da suka iso suka gan shi kwance a ƙas kuma a ɗaure, ga ƙofar ɗakin a kulle, sai hankalinsu ya kwanta saboda dama can an gargaɗe su matuƙar a kan cewar kada su kuskura su bari ya tsere. Idan kuwa ya gudu a bakin ransu su duka. Bayan jarumi Imhal ya gama wannan ihu ne ya sake faɗawa kogin tunani a karo na biyu, inda ya tuno da tsoho Imzanu bisa duk irin ɗawainiyar da ya sha da shi tun yana yaro ƙarami da yadda ya ba shi labarin mahaifiyarsa. Imhal ya ci gaba da tunani tun daga lokacin da ya fara haɗuwa da Sarki Gurzalu suka fafata yaƙi kawo izuwa sa'ad da aka kawo musu mugun hari a cikin dajin da ya goya tsoho Imzanu a baya. Suka yi ta gudu har suka iso cikin gari inda ya faɗa gidan likitaciya Zumaira ta taimaka musu har ta nuna masa wannan rijiya wacce ya shiga cikinta ya ɓulla can bayan birnin inda aka kama shi aka kai shi kurkukun Darul Maut. A taƙaice dai Imhal bai gushe ba yana wannan tunani har sai da ya kawo zuwa wannan lokaci da yake ciki yanzu. Gama tunanin ke da wuya sai ya kamu da tsananin baƙin ciki ya fashe da matsanancin kuka. A ƙarshe ya ƙudiri aniyar cewar komai rintsi da tsanani sai ya jure duk irin bala'in da ke gabansa domin ya tsira da rayuwarsa, ya koma gidan kurkukun Darul Maut ya rushe shi kuma ya ƙona wannan rijiya ta gaba dubu domin a daina azabtar da al'umma. Bayan nan kuma ya yi alkawarin cewar sai ya koma gidan likitaciya Zumaira domin ya ɗauke tsoho Imzanu su gudu zuwa wata nahiyar daban, inda sannu zai ci gaba da bincike domin ganin asalin iyayensa da danginsa. Haka dai Imhal ya yi ta saƙar zuciya har dare ya raba bai sani ba, sannan barci ya kawo masa mamayar bazato. Kashe gari kuwa da safe aka sake kawo masa abinci da abin sha mai rai da lafiya ya kimtsa cikinsa. Sai bayan ya huta sosai sannan aka zo aka buɗe ɗakin aka fito da shi a ɗaure cikin sarƙoƙi aka nufi filin gasar jarumtaka da shi. Ko da aka iso cikin filin gasar da jarumi Imhal a ɗaɗɗaure cikin sarƙa, jama'a suka yi arba da shi sai filin gaba ɗaya ya ruɗe da shewa gami da tafi. Gimbiya Lamirat da Shumaira na hango shi sai su duka suka miƙe tsaye suka ƙura masa idanu domin a wannan rana kyawunsa da siffar jarumtakarsa sun bayyana a fili muraran. Ita dai Gimbiya Shumaira nan take ta ji ta kamu da tsananin ƙaunarsa, bata ma san sa'ad da ta kamu da yin murmushi gare shi ba. Ita kuwa Gimbiya Lamirat sai kawai ta ji zuciyarta ta ci gaba da bugawa da ƙarfi, bugawar da bata san dalilinta ba. Shin ƙiyayya ce ko soyayya ta janyo hakan? Amsar da ta kasa baiwa kanta kenan. Ko da aka kawo jarumi Imhal tsakiyar filin gasar wanda sama da dakaru 100,000 ne suka kewaye shi, riƙe da makamai don tabbatar da tsaro, har ma da waɗanda suka ɗana kibiyoyi a kan baka, kawai jira suke yi su ga wani ya yi ba daidai ba ya sha ruwan kibbau. Shi yasa ni ma nake ja da baya da baya don kada in sha ruwan kibbau. Aka kwance jarumi Imhal dukkanin sarƙoƙin da ke jikinsa, sannan aka ba shi takwabi da garkuwa ya riƙe. Nan fa Imhal ya kama waige-waige da dube-dube domin ya ga abokin gwaminsa, amma bai ga kowa ba. A lokacin da Sarki Taryan ya bushe da dariyar mugunta, ya dubi Gurzalu ya ce, "Yanzu wannan ɗan jarumi ne kake tunanin zai iya karawa da gwarzon abin alfahari na?" Sarki Gurzalu ya yi murmushi ya ce, "Ai a inda babu ƙasa, a nan ake gardamar kokawa. Ina naka jarumin ya fito su kara mu gani." Kurcin haka sai Sarki Taryan ya ɗaga kai ya dubi wani barde. Take bardan ya ɗaga wata ƙatuwar gudumar danƙo ya doki wani ƙaton bandiri. Ƙarar bandirin ta cika birnin gaba ɗaya da amsa kuwa. Faruwar kan ke da wuya sai aka buɗe wata ƙatuwar ƙofa. Sai ga Sadauki Darwas ya fito cikin shigar yaƙi riƙe da takwabi da garkuwa. Tunda Imhal ya zo duniya bai taɓa ganin mutum mai tsananin tsawon kauri da murɗewar jiki ba irin ta Sadauki Darwas.
Nan take zuciyar Imhal ta karaya, ya fara tunanin cewa ai ba zai iya da wannan narkeken ƙato ba, domin lokacin da Sadauki Darwas ya ƙaraso ya tsaya dab da shi, sai ya zama ɗan mitsitsi a kansa kamar an ajiye ɗan tsako a gaban shirwa. Tun kafin a bayar da umarnin a fara gasar, sai Darwas ya sa hannu ɗaya ya make Imhal. Saboda ƙarfin dukan, sai da Imhal ya yi tsalle sama ya je ya gwaru da ƙarfen da aka kewaye filin gasar, ya faɗi ƙasa tim yana aman jini. Ko da faruwar hakan, sai filin gasar ya ruɗe da shewar jama'a. Attajiran da suka shiga cacar kuɗi da Sadauki Darwas suka kama murna suna ihu da tsalle, domin suna ganin cewar lallai jaruminsu ne zai lashe gasar su kwashe tsabar kuɗi. Shi ma Sarki Taryan sai ya kama ƙyalƙyala dariyar mugunta. Ita kuwa Gimbiya Shumaira sai hankalinta ya dugunzuma, ta rufe idanu, ta kamu da tsananin tausayin jarumi Imhal har ƙwalla ta cika mata idanu. Ba zato ba tsammani sai aka ga jarumi Imhal ya miƙe tsaye zumbur, ya ruga da gudu zuwa kan Sadauki Darwas. Suka rugunsume da azababben yaƙi, suna masu kai wa junansu sara da suka cikin tsananin zafin nama, juriya da bacinta ta ban al'ajabi. Bisalam, El Najib Production Channel taku ce. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.